Kairat ne ke kiransa. Ratsa har cikin ɗakin barcinsa na lokacin da yana samartaka, sai da ya isa wurin wardrobe ɗinsa ya buɗe ta ya soma watso kayan waje tamkar wani mahaukacin zaki. Sai da ya kusa zubar da kayan gaba ɗaya sannan ya karo da abin da yake nema. Shawl ne wanda ake ɗan goyo da shi na da, sai kayan sanyi na jarirai irin kalar shawl ɗin, sai kuma wani ɗan ƙaramin zoben azurfa irin na jarirai. Tun da ya karo da kayan, da sauri ya fito da su ya rungume su akan fuskarsa yana wani irin gurnanin kuka, sai da ya gaji don kansa sannan ya juya ya fice daga ɗakin ba tare da ya mai da kayan ba. Masu gadi na faman ɗaga mishi hannu amma bai kula su ba, ya fice yana ƙoƙarin fitowa ta nufo inda yake. Tana nufo inda yake. Ba tare da ya ankara ba suka yi karo. Da sauri ya ɗago yana karanta, ita ma kuma ta ja da baya tana faɗa, "I'm sorry Ali, please, na biyo ka ne don ka faɗa min abin da ke faruwa, please." Wani irin kallo ne ya tsare ta da shi wanda ita kanta ta kasa bambance su, da na tsana ne ko na kyama. Don haka ta ƙara shiga cikin matsanancin ruɗani da tashin hankalin da ke cikin idanuwansa ya ƙara tsoratar da ita. Ta rasa abinci har lokacin da ta ga ya soma girgiza kai kafin ya fara magana cikin ƙarfin hali. "Ki haƙuri Kairat, mafarkin ki ba zai taɓa zama gaskiya ba. Ki sa wa zuciyarki ni da ke mun riga mun haramta ga juna. Amma duk da haka ki riƙe cewa kamar yadda kike sona ni ma na so ki, kuma na haƙura da ke bisa dole saboda iyayenki ba su ƙaunata. Haka mahaifinki ya yaudare ni, ya nuna ya amince na aure ki. Tsana da ƙyamar su gare ni ta sa yau ne wa kaina alƙawarin sai na gano ko su waye iyayena matuƙar suna raye a wannan duniyar. Ki haƙuri, na gode da ƙaunar ki a gare ni. Allah ya baki mijin da ya fi ni komai a duniya. Sai an jima." Aliyu ya ida magana tare da gifta ta zai wuce. Ta saurin riƙo hannun shi ya juyo da hanzari yana kallonta da jajayen idanuwansa waɗanda suka birkice suka yi jajir. Kar ta haɗiye kukanta kafin ta yi ƙarfin halin furta, "Ka yi haƙuri ka saurare ni Aliyu, don Allah, ko da ni da kai ba za mu taɓa kasancewa a cikin inuwar ma'aurata ba. Kada ka ce za ka nisanta ni, kada ka raba rayuwata da taka ta ƙarfin tsiya a daidai lokacin da na gama sakankancewa da na same ka. Ka taimake ni Aliyu, ka raba zuciyata da taka sannu a hankali ta yadda ba zan ji ciwo ba. Wallahi ina mai tabbatar maka a wannan karon zuciyata na maka son da ban taɓa jin irinsu ba a rayuwata. Amma duk da haka na amince da rabuwar mu, amma ba ta lokaci ɗaya ba. Kuma ina roƙon alfarma ɗaya a gare ka da ka amince mini ka bar ni in shiga cikin rayuwarka in taya ka neman iyayenka a duk inda suke a faɗin duniyar nan. Na roƙe ka." Ali ya ɗauki ƙwallon da ke zubo masa kafin ya ce, "Ta wace hanya za ki iya taimaka mini Kairat? Ki sani baya ga waɗannan kayan babu abin da aka tsince ni da su, su ne kaɗai shaidar da zan iya gwadawa wurin neman iyayena idan na tashi. Ki gaya min ta yaya za a yi ki iya taimako na?" Kar ta miƙa mishi hannu tare da faɗar, "Idan har ka amince da ni, idan har ka yarda da soyayya ta a gare ka, idan har zuciyarka ta amince da zan iya taimaka maka Aliyu, ka bani kayan, ni kuma na yi maka alƙawarin daga yau. Ka bani kayan, ni kuma na yi maka alƙawarin daga yau zuwa safe sai an haska su a dukkanin kafafen yaɗa labarai tun daga rediyo da talabijin da jaridu da mujallu. Wannan ita kaɗai ce alfarma ta ƙarshe da nake nema daga gare ka bayan rabuwar mu." Jikinsa ya sanyi, ba tare da wani tunani ba ya miƙa mata, bai kuma tsaya tunanin ƙara yin wata magana ba, ya juya ya nufi motarsa. Ita ma juyawar ta yi ta shiga tata motar ta ta gaba tana faman matsar kwalla kamar an kunno ruwan famfo. Lokacin da ta isa gida ta samu har friends ɗinta sun fara taruwa. Ganin yanayin da ta shiga yasa ƙawayen nata suka nufe ta, kowa na ƙoƙarin tambayar ta abin da ke faruwa. Ba tare da ta kalli ɗaya daga cikin su ba ta ce, "Ku yi haƙuri, an fasa bikin." Ba ta kuma tsayawa sauraron saladamin da suke ba, ta haye sama ta shiga falonta ta bar su nan kowa na tufa albarkacin bakin su. Kairat kuwa tana shiga ɓangaren ta ta saki kayan saman gado ta sulale a gefe tana faman durza kukanta, babu mai lallashin ta, sai da ta kwashe fiye da mintuna 30 kafin ta ji an turo ƙofar ɗakin. Bata damu da ta san ko waye ba har sai da ta ji an dafa ta kafin ta dago idanuwanta masu zubar da hawaye tana kallon wadda ta dafa ta. Momi ce durƙushe a gabanta, ganin ta yasa Kairat faɗawa a jikinta tare da ƙara fashewa da wani razanannen kuka. Momi ta soma jijjiga ta tana faɗar, "Yi haƙuri Kairat, ɗago kanki ki gaya mini abin da ke faruwa." Haka ta riƙa rarrashin Kairat ɗin har sai da ta samu ta shiru kafin ta iya bata labarin abin da ya faru har zuwa bin Aliyun da ta yi gidansu da kayan da ya bata. Jikin Momi ya matuƙar yin sanyi, tana son Kairat a zuciya duk da cewa ba ita bace ta haife ta, amma tana jin ta tamkar 'yar da ta haifa da cikinta. Duk da cewa mahaifiyarta ba ta son ta, ba ta ƙaunar ta, jikinta ya sanyi don ta san yadda Kairat ke ji a zuciyarta. Lallai ana wahalar da yarinyar, su ko alhakin ta ba sa gudu.
Mami ta shafi bayan Kairat ɗin tare da faɗar, "Ki zama ɗiya mai biyayya ga iyayenki, Kairat, kada wannan abun ya sa ki tsani mahaifanki. Ki musu uzuri, gata ne suke so su yi miki, kin ji? Tashi ki bani kayan in sa a kai su don nunawa a kafafen yaɗa labarai na talabijin." Ba musu Kairat ta miƙe ta nufi kan gadon ta soma tattaro kayan gaba ɗaya, sannan ta miƙa wa Momi wadda ke tsaye. Kwakwalwar Momi ce ta soma juyawa a lokacin da Kairat ke miƙa mata kayan. Idanuwanta suka yi warwaje, kanta ya masifar sawa, wani abu mai kama da juwa ya soma ƙoƙarin kayar da ita a wuri. Cikin kyarmar hannu ta soma karɓan kayan, inda kyarmar da hannun nata ya sa wasu daga cikin kayan suka soma suɓucewa. Idanunta ya tsaya cak akan zoben azurfar da ke hannunta, take kuma lokaci guda jikinta ya saki ta fasa wata irin razirin ƙarar da ta yi daidai da faɗuwar ta ƙasa sumammiya. Kawai ta kurma wata irin raziriniyar ƙara ta durƙushe ƙasa tana faman jijjiga Momi. Amma ina, ba ta ko ƙwaƙƙwaran motsi. Kar ta ƙara ruɗewa ta kwasa da gudu ta yi waje, har tana cin karo da step da Daddy ta fara cin karo, wanda ya shigo gidan cikin masifar ɓacin rai saboda labarin abin da Ummi ta da ya zo mishi yanzu yanzu. Sai dai ganin Kairat ɗin a ruɗe ya sa shi na farta yana faɗar, "Ke lafiya ke?" Kairat da ta ruɗe ta rasa abin da za ta ce saboda tsabar ruɗani, sai faman nuna mishi hanyar falon take tana faɗar, "Daddy, Mommy, ɗaki na." Ai ma tsaya ya ida sauraron ta fa ya nufi sama, abin da ya iske yayi masifar tada mishi hankali, ya rikice ya ruɗe. Rinka kwala wa Kairat kira ta zo ta taya shi ya sauko da Mommy wanda ke kwance a sandare suka fita da ita. Da taimakon Kairat aka sauko da ita falon ƙasa, a nan kuma suka haɗu da Ummin Kairat hankali tashi a yadda ta nuna ta taimaka musu aka fita da ita harabar gida aka sanya ta a mota. Fita da ita harabar gida aka sanya ta a mota. Daddy ya ja motar tare da Ummi da Kairat ɗin suka nufi wani tsadadden asibitin kuɗi mafi kusa.
Lokacin da suka isa asibitin, kai tsaye emergency room aka nufa da ita, inda ƙwararrun likitoci suka duƙufa a kanta tsawon lokaci kafin su samu su yi nasarar ceto rayuwarta. Sannan daga ƙarshe aka yi mata allurar bacci, sai da ta kwashe awa 3 tana sharar bacci. Duk suna zazzaune suna ta jajanta abin da ya faru lokacin ɗin. A haka Momi ta farka tana faman sallami. Daddy ne ya rufe ta tare da faɗar, Kairat ta je ta kira mata likita. Da gudu ta fice tana faman rawar jiki, inda Ummi ta raka ta da harara, a zuciyarta tana jin ciwo da zafin yadda ‘yar ta ke rawar jiki akan matar da ta fi tsana a duniya. Wani guntun tsaki ta ja wanda bata ma san ya fito fili ba. Burin ta guda yanzu wannan ciwon na Momi ya aika ta lahira ko ta huta da ƙiyayyar da take ji a zuciyarta. Don inda ta san inda ta sa wuƙa ta kashe don inda ta san idan ta sa wuƙa ta kashe ta da ita ba za a kama ta ba, to da babu abin da zai hana ta kashe Hajiya Murja ko don ta ƙara mallake Alhaji shi da abin da ya tara. Mahaifin Kairat ya taimaka wa Momi ta tashi zaune yana faman yi mata sannu. Ya ɗauko ruwa a cup ya bata. Kaɗan ta sha ta miƙa mishi kofin tare da faɗar, "Sannu Hajiya, kin ji?" Yauwa, ta bashi amsa tare da ci gaba da faɗar, "Ina Kairat take?" Alhaji, wallahi yaron nan da ake ta maganar auren su da ita ɗana ne Alhaji. Ɗana ne Al'amin wanda aka sace ranar taron suna. Ka kira mini ita, ta kira mini shi in gan shi kafin in bar duniyar nan don Allah. Duk maganganun da take abin da mahaifin Kairat ya ɗauke su sabbatun ciwo ne, don haka ya shiga tofa mata addu'o'i, inda ita kuma Ummin Kairat ke ƙara baɗa masa harara tare da fatan Allah ma ya sa gamo ta yi da aljanun da suka rikita mata ƙwaƙwalwa. Ganin yadda yake tofa mata addu'o'in ya sa Momi tashi tsaye tana faɗar, "Alhaji, da ma ka daina, don ni wallahi lafiya ta lau, ka kira mini Kairat ko kuma ni in tafi da ƙafafuwana in nemo yaro na." Kafin ya bata amsa sai ga Kairat ɗin da likita sun shigo. Ganin su charko charko ya sa likitan tambaya abin da ke faruwa. Kafin ma Alhaji ya yi magana, Momi ta riga shi ta hanyar faɗar, "Don Allah Kairat, kira mini Aliyu duk inda yake a garin nan, wallahi ɗana ne. Ni ce mahaifiyar shi ba kowa ba." Gaban Kairat yayi wata matsananciyar faɗuwa, ta juya tana kallon mahaifin nata tare da faɗar, "Daddy, me ke shirin faruwa ne? Ɗazu na ga Aliyu ya fita gidan nan a harzuƙe ba tare da na san lokacin da ya zo ba. Na bi shi hankali na tashi." Nan ta shiga bashi labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sai a lokacin ya daina zaton Momin ba haukacewa ta yi ba, duk da ya san ba za ta taɓa yiwuwa ba a ce ɗansu Al'amin shi ne Aliyu ba. Amma hakan bai hana shi sanya Kairat ɗin ta koma gida ba, ta ɗauko kayan tare da hotunan Al'amin ɗin na ranar sunan shi kafin a sace shi. Ba musu Kairat ɗin ta karɓi makullin motar mahaifinta ta tafi jikinta na rawa, inda Ummi kuma ta ja dogon tsaki tare da faɗar, "Lallai daga nan ai sai mu wuce wurin masu ruƙiyya, don da alama wannan shafar aljanu ce ko kuma wani siddabarin. Yaron da ya ɓata tun yana cikin tsumman shi saboda wasa da hankali Jamila shine har ya girma ya zo gidan nan neman aure.
Hajiya Murja kenan, kina da abin dariya wallahi, in dai gado kike mawa da ma kin daina wannan shirin fim ɗin naki, don ko wasan kwaikwayo ya fi wannan labarin naki muhimmanci. Abban Kairat ya watsa mata wani kallo wanda ya sa ta yin shiru tana gatsina tare da hararar ƙofa. Likitan da ke tsaye sa Momi ta zauna, ya mata 'yan aune-aunen da zai yi mata, ya bata magunguna, sannan ya fita. Tsawon kusan awa guda Kairat ta kwashe kafin ta dawo cike da masifar rutsani, ta miƙa wa Abba nata hotunan tare da kayan. Shi kanshi yana tsaye sai da ya zauna saboda wata irin mummunar faɗuwar gaban da ta jirar wa ƙirjinsa. Sai yanzu ne ya gano masifar kamar Aliyu da ɗansa Al'amin, tare da fashin goshin da ke fuskar Al'amin ɗin wanda ta fito ɓaro-ɓaro saboda ana kwana 3 da haihuwarsa aka yi masa, wadda har yanzu tana nan raɗau akan goshin nasa. Bugu da ƙari kuma kayan da ke jikinsa su ne yanzu a hannunsa, tun daga ɗan goyon zuwa kayan sanyin da take nan tare da 'yar ƙaramar azurfar da ke jikin ɗan yatsansa. Wasu irin hawaye ne da Alhaji Yusuf bai san lokacin da suka taru ba sai da ya ji zubowarsu. A take ya saki kayan ya durƙushe a ƙasa yana mai sujjada ga Ubangiji cikin zubar hawaye. Jacob Kairat ta faɗa cikin kujera tare da dafa kanta da hannuwa bibbiyu saboda yadda ta ji ƙirjinta na faman bugawa da ƙarfin gaske. Ummin ta kuwa miƙewa ta yi tsaye cike da bala'i tana kallon Alhajin har ya ɗago yana mai share hawaye tare da faɗa: "Kairat, tashi maza mu je gidan Aliyu." Wata irin shewa ce Ummin ta saka tare da tafa hannuwa tana faɗa: "A hayye nanaye. Alhaji, in gaya maka, duk duniyar nan babu wanda ya isa yayi wasa da hankali na wallahi." Abban Kairat ya matsa kusa da ita tare da miƙa mata hoton hannun nasa yana faɗa: "Duba da kyau ki gani, wallahi ko da Alƙur'ani zan iya rantsewa Aliyu shine Al'amin." Ummi ta yunƙura cike da bala'i za ta haye mishi, ya ɗaga mata hannu tare da far: "Kar ki kuskura bakin ki ya kuskuren furta abin da zai sa ki nadama, don zan iya saɓa miki wallahi. Ku kuma ku shige mu je." Dukkaninsu jikinsu a sanye suka fice, inda ita kuma ta ja turjiya tana rantsa-rantsan babu inda za ta. Bai kula ta ba suka fice, duk da Kairat ta so ta tsaya wurin mahaifiyar ta don fahimtar da ita, amma bata ga fuska ba a wurin mahaifin nata. Da haka ta shiga mota ya ja suka tafi. Tunda Aliyu ya isa gidansa bai kula taken Ihsan ba, wadda ta sheƙa kwalliyarta cikin wani ratsatsen Swiss ball ɗinkin riga da siket masifar yi mata kyau. Babu abin da ke tashi a falon daga ƙamshin turaren wuta sai na turarukan da ta fesa a jikinta masu masifar ƙamshi, duk da cewa har yanzu cikin jini take. Lokacin da ya shigo gidan bata sani ba saboda tana kicin, don haka lokacin da ta gama komi ta koma falon ta ta kwanta tana kallon TV. Tsawon lokacin da ya ɗauka bai dawo ba tun la'asar har bayan isha'i, babu yadda ta iya, haka ta sake watsa ruwa ta sauya kayan jikinta zuwa ta doguwar riga har ƙasa mai siririn hannu. Rungume ɗiyarta cikin shawul mai laushi, sannan ta fito falon ta zauna tana jiran tsammani, inda suke ɗan taɓa hira ita da dattijuwa Yawale. Haka Square da Momi da Abbanta suka shigo gidan suka same ta cikin fara'a da kulawa. Ihsan ta danna kishinta ta tarbe su, ta yi musu masauki a falon, sannan ta sanya Yawale ta kawo musu lemu da ruwa. Bayan sun nutsu ne Abba ya ce ta kira musu Aliyu. Ihsan ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Ai ko dai Aliyu baya nan wallahi." Abba ya ce, "A yanzu nan muka yi waya da shi a harabar gidan nan, ya ce yana cikin, mu shigo." Kafin Kairat wata magana sai ga Aliyu ya fito daga sashin nashi yana sanye da ash ɗin jallabiya. Yana sanye da ash ɗin jallabiya mai haɗe da hular duk yayi zuru-zuru tamkar wanda cutar amai da zawo ta kama. Da mamaki Ihsan ke kallon shi na yadda ya shigo gidan har bata sani ba, shi kuwa bai ma san tana yi ba. Ya nemi wuri saman kafet yana ƙoƙarin zama. Umma ta kamo shi ta rungume shi tana wani irin kuka mai ɗaga hankali tare da faɗa: "Allah na gode maka da ka bayyana min ɗana cikin kyakkyawan yanayi da kamala." Nan fa falo ya ida rikicewa, daga Aliyu har Ihsan ɗin sun shiga cikin matsanancin ruɗani, rashin sanin abin da ke faruwa. Har zuwa lokacin da Abban Kairat ya share hawayensa ya zayyana musu abin da ke faruwa tare da basu hotunan Aliyu tun yana ƙarami. A nan falon ya ida ruɗewa don Aliyu saboda tsabar kaɗuwa sai da suka gan shi ya faɗi ƙasa sumamme. Nan fa hankali ya ƙara tashi, Ihsan ta sa kuka ta ɗauko robar ruwa masu sanyi a firij aka rinƙa yayyafa musu. Cikin ikon Allah suka samu ya farfaɗo, amma duk irin dauriya irin ta Aliyu, kuka yake wiwi kamar wani ƙaramin yaro. Al'amarin ne da ya zo musu unexpected. Lallai a wannan rana ya ga tsantsar soyayya da ƙauna wurin iyayensa. Dan ba su san dare ya ja ba sai da Abba ya duba agogo ya ga ɗayan dare har ta wuce, sannan ya sa su tashi tafi. Amma Umma ta ce su tafi su bar ta ita da ɗanta za ta kwana, don yadda Abba ya so ya matsanta mata ta ga inda Aliyu ya rinƙa tura ta, a dole suka tafi suka bar ta. Dare Ummin Kairat ta kasa rantsuwa sai faman kaiwa da kawowa take cikin matsanancin Matsanancin tashin hankali, musamman yadda ta lura ɗayan dare har ta wuce amma ba su dawo gidan ba. Ta tabbatar sun gane Aliyu ɗansu ne, wanda ita tun farko ta san da hakan, domin ita da kanta ta sace Aliyu a ranar sunan shi ta jefar da shi a ƙofar gidan Alhaji Muttaka, wadda ta yi zaton babu mutane a gidan. Lokacin da Aliyu ya zo gidan neman auren Kairat aka ce tsintacce ne, a nan ne take gane Al'amin ne da ta yadda suka ɗauka suka raina. Hankalinta ya tashi, amma ganin babu wanda ya gane hakan ya sa ta kwantar da hankalinsa. Sai gashi yau wankin hula yana neman ya kai ta dare. Lallai ko da duk abin da ta mallaka zai ƙare, ba za ta taɓa barin Hajiya Murja ta haihu a gidan ba. Ƙi ta ja ƙwafa ta ɗauki wayarta ta lallatsa ta kara a kunne. Ringing ɗaya, biyu, uku aka ɗaga. Cikin ƙaguwa ta soma faɗa, "Hello Hajiya Zuwaira, Allah, hello Hajiya Zuwaira, Allah ya sa da baki fara bacci ba, don wallahi asirin ke son tonuwa. Yaron nan Al'amin da na jefar tun yana jariri, to ya rayu, dan shine Aliyu da ke son ƴata Kairat. Yanzu haka Hajiya Murja da Alhaji sun fahimci ɗansu ne. Ban san yadda zan ɓullo wa al'amarin ba, don na rantse da Allah har kisan kai zan iya yi don ganin ni ce kaɗai na mallaki tarin dukiyar Alhaji gaba ɗaya. Don haka don Allah ki shigo Abuja gobe mu shirya yadda za mu ɓullo wa al'amarin." Ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Yau godiya nake ƙawata, sai gobe." Ta ƙarasa maganar tare da ratsa wayar, sannan ta juya da niyyar hawa sashinta. Ta ga Abba da Kairat tsaye suna kallon ta suna sauraron abin da ta gama faɗa. Wayar hannun nata ne ta kuɓuce mata saboda masifar razana da ta yi, idanun da suka yi warwata kamar da ƙwale. Kairat ce ta fashe da kukan baƙin cikin da ke ƙoƙarin ƙwace mata tun ɗazu na kalaman da mahaifiyarta ke furta akan matar da bata taɓa ƙin su ba, balle ta cutar da su. Da gudu ta nufi ɓangaren ta tana faman rusan kuka mai ban tausayi. Alhaji Yusuf ya zuba mata ido cikin mamaki da baƙin cikin abin da ta aikata masa. Ya girgiza kai cikin ɗacin zuciya, ya juya ya shige sashin shi, ya bar ta nan tana faman kyarmar haɓa da mazurai. Ganin ya shige bai tamka mata ba yasa ta zubewa a ƙasa tana wani irin ihun tashin hankali, don ta san asirinta ya riga da ya gama tonuwa. Washe gari tun da asuba Isan ta tashi ta kai wa Yawale Ni'imatu, sannan ita kuma ta fita ta gyara falukan gidan, ta kunna AC tare da turarukan wuta, sannan ta nufi kicin ta ɗora abin karyawa. Kunun gyaɗa ne ta dama wanda ya ji madarar gari da flavor, sannan ta soya dankali da ƙwai, ta kuma soya masu ƙwallon doya wanda ya ji nama da ƙwai. Sannan ta dafa ruwan zafi ta zuba a flask, ta dafa Indomie wadda ta ji kayan haɗi. Ta gama shirya komai ta kai dining room, sannan ta tafi ta yi wankanta na jego, ta shirya cikin wata sabuwar atamfa super orange, ɗinkin riga da zani rafa. Kayan sun aji jikinta, ta yi shar gwanin kyau a lokacin ƙarfe 9 na safe. Dama tun kafin Momi ta tashi ta haɗa mata ruwan wanka a toilet ɗin ɗakin da ta kwana, don haka ta tafi don tayar da ita. Tare da Aliyu ta same ta suna magana, dukkaninsu cikin kayan bacci. Isan ta durƙusa ƙasa ta gaishe da Momi, ko da ke jan Isan ɗin da zolaya duk don ta saki jiki da ita. Isan ta miƙe, fuskar ta cike da fara'a, ta ce, "Ga ruwan wanka can toilet na haɗa miki, Momi." Godiya ta yi cike da fara'a, sannan ta miƙe tana faɗa wa Aliyu bari ta fito. Tana shiga toilet ɗin Isan ta miƙe da niyyar barin falon. Aliyu ya yi zarme damƙo ta yana faɗin, "Lallai yarinyar nan kin mare ni, wato ki min laifi jiya ki shige ɗakin ki ki rufe, in ta kiran ki a waya ki ki ɗauka, kuma ki zo kina fushi da ni don kar in miki magana. Wallahi baki isa ba." Ganin yadda ya cakume ta ya sa Ihsan ƙoƙarin zillewa ido waje tana nuna mishi ƙofar toilet ɗin da Momi ke ciki. Dariya yayi ya sumbaci lips ɗinta tare da faɗar, "I love you very much, my dear." Dariya ta har cikin zuciyarta ta aminta da abin da ya faɗa, don haka ta kama hannun tana faɗar, "Mu je na raka ka kai wanka kafin Momi ta fito mu ci abinci." Ba musu ya bi ta suka fice, kai tsaye ɓangaren shi suka nufa. Ta bar shi tsakiyar ɗakin yana cire kaya, ita kuma ta nufi toilet ta haɗa mishi ruwan wanka. Tana fitowa ya shiga, don haka ta nufi wurin wardrobe ta ciro mishi kayan da zai saka, ta feshe su da turaruka masu ƙamshi, ta ajiye mishi su akan bedside drawer, sannan ta fice daga ɓangaren nasa ta koma falon da Momi take. Tana shiga ta samu har Momin ta fito daga wankan, ta mayar da kayanta tare da hijabinta, sannan ta tsaya tana faɗar, "Hijabi kuma na ga kin saka, Momi, ko sallah zaki?" Murmushi ta yi tare da faɗar, "Ko ɗaya Ihsan, gida za mu wuce, ai ma na yi ƙoƙari ba kaɗan ba." San ta langwaɓe tare da faɗar, "Don Allah to ki tsaya mu karya, kayan break na dining tun ɗazu, bari ma na kawo miki sunan." Tashi don Allah anti, me ya zafi irin haka? Ki kwantar da hankalin, ko da Mansur bai fito yanzu ba, za mu taimaka muku da abin da za ku ci gaba da rayuwa kafin ku cinye adadin lokacin da alƙali ya yanke mishi. Na san idan yau ya fito wurin aikin shi za su karɓe shi insha Allah. Godiya ta shiga kwarara mishi tare da nuna Tsantsar nadamarta akan abin da mijinta ya mishi tare da rantsuwar bata san duk abin da ya faru ba. Babu komai ya sanar da ita, sannan ya ce su shiga motar ya je ya mayar da mahaifiyar shi gida, daga nan su wuce gida yaron su ga kawu Garban da Mansur ɗin. Daga nan in sun dawo sai su san taimakon da za su yi musu. Ba musu suka shiga suna faman kwarara musu addu'a. Aliyu ya ja motar suka tafi. Suna isa gidan Abban Kairat ya sa suka shigo har harabar babban falon gidan. Da kanshi ya je ya kirawo Kairat wadda ta ci kuka har kanta ya ɗauki ciwo. Sannan ya kirawo Umman Kairat ɗin wadda ke cikin matsanancin tashin hankalin irin hukuncin da mijin nata zai yanke mata. Amma babu yadda ta iya, haka ta fito. Haka ta fito a kunyace ta samu wuri ta zauna tana jin tamkar ta nutse don kunya da fargabar hukuncin da za ta iya fuskanta. Mahaifin Kairat ɗin ne ya dubi Umma cikin tsana ya ce, ga kowa ya taru, duk waɗanda suke da alhakin irin abubuwan da kika aikata. Buƙata ta ɗaya yanzu a gare ki shine ki sanar da su dukkanin labarin da muka zo muka same ki ni da yarki kina yi. Kuka ta ƙara fashewa da shi na dama tsawon lokaci suna sauraron ta kafin ta fara faɗar, wallahi sharrin zuciya ne ya kai ni ya baro ni. Hajiya Murja, ki yafe min, na san na cuce ki tun lokacin da muna 'yan mata nake jin zafin ki akan saurayin ki yafi nawa kuɗi. A lokacin muna karatu a sakandare ta kwana. Har lokacin da kuka yi aure da shi na ga irin daurar da aka kai ki, ni ma na ci alwashin sai na auri mijinki, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bi boka na bi malamai na ja hankalin Alhaji har ya aure ni. A lokacin shekara guda da auren ku ni ma na shigo. Ƙawaye suka yi ta zuga ni akan duk yadda zan yi in fitar da ke, amma na ƙagara. Daga ƙarshe na ɗauki alwashin ba zan taɓa bari ki haihu a gidan ba. Ashe abin da ban sani ba, a lokacin kina da ciki ina cikin ƙulle-ƙulle na ne na fahimci haka. Da haka na shiga shige da fice-ficen ganin na lalata shi, amma abin ya gagara har sai da kika haifi Al'amin wanda yanzu ya zama Aliyu. Abokan banza ne da nike tare da su, su suka rinƙa bani shawarin yadda zan yi in salwantar da yaron. Ban ji komai ba saboda shaiɗan a lokacin ya yi tasiri a zuciyata, na ɗauki shawarar ƙawaye, na sace jaririn a ranar sunan shi, na kai shi ƙofar gidan Alhaji Muttaka na yadda, saboda a lokacin na san ba su ƙasar, don haka kafin su iso na san yaron ya mutu. Ji yadda hankali ya tashi ban damu ba, ina kallo kina suma saboda tashin hankalin ɓatan jariri, amma shaiɗan ya hana ni jin tausayin ki, sai ma na je wurin boka na sa aka juyar miki da mahaifa ta yadda ba za ki sake haihuwa ba. Ni ma sai gashi ban haihun ba, sai da na kwashe shekara 6 ina neman ta ruwa a jallo sannan na haifi Kairat, daga kanta kuma ban sake haihuwa ba. Haka Kairat ta girma, babu irin wulaƙancin da cin fuskar da ban miki ba, har Kairat ta girma, amma abin Allah sai yarinyar ta tashi ta fi shaƙuwa da ke fiye da ni da na haife ta, tunda kullum ni ɗin ba mazauniya ba ce, ina zuwa wurin aiki asibiti. Shaƙuwarki da Kairat ta yi tasiri har bayan an fasa bikinta da muka wani faɗa da ke, Alhaji ya raba mana gida. Ke ya barki Abuja, ni ya maida ni Kano, amma Kairat ta ƙi ta bi ni Kano, ta zaman ta wurinki. Ban taɓa damuwa ba don na san ƴa dai tawa ce, ɗanki kuma na san yana rayuwa, amma ke kanki baki san shi ba ne har sai lokacin da maganar aurensa da Kairat ta sake tasowa. Na niyyar in raba abin, ashe ban sani ba shine silar tonon asiri na. Wallahi na yi matuƙar nadama kuma ku yafe mini, sharrin zuciya ne da kuma zigar ƙawaye. Abban Kairat ta girgiza kai tare da faɗar, Allah ya mana tsari da irin wannan mummunar zuciyar taƙi da ta kai ki ta baro ki. Wallahi in baccin kin ci arzikin Kairat yanda babu abin da zai hana in yanke miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Amma ki je don kanki, duniya ce, a sannu za ki ga sakayya, aure dai a tsakaninmu babu shi. Amma dukiyar da kike wa haɗama, yanzun nan zan rubuta miki cek na naira miliyan 10 albarkacin sanyin idaniya ta Kairat. Na mallaka miki su duniya da lahira, ki je idan kin samu wani miji ki aure. Gaba ɗaya falon aka ruɗe ana ba shi haƙuri saboda irin ihun kukan da take, amma ya ƙi sauraron kowa, ya haye sashen shi ya rufe. Na fata da ruɗewa, duk kuwa da cewa daga Momi har Aliyu sun ba ta tabbacin ta yi haƙuri. Su sun yafe mata, amma ta ƙi daina kukan. Zuciyar Kairat ta karye, ta shige sashen ta ita ma tana kuka, duk da ta sani duk abin da ya faru da mahaifiyar tata laifinta ne da son zuciyarta suka janyo mata. Daga gidan su Kairat kai tsaye gidan yaro suka wuce, suka fara ganawa da Mansur wanda ya canza tamkar ba shi ba, ya zama wani ustazin ƙarfi da yaji. Yana kuka yana roƙon Ihsan da Aliyu da mahaifiyarsa gafara abin da suka aikata na son zuciya. Lallai ya yi nadama mara amfani bayan an maida shi Suna faman da zubar da hawaye aka fito da Kawu Garba cikin wani irin matsanancin yanayi. Ya yi baƙiƙirin, ya rame, ya zama tamkar sillan kara. Tafiya yake amma tamkar zai faɗi saboda rashin ƙwarin jiki. Jiri sai faman ɗibar shi yake, dukkanin jikinsa taban ciwo ne waɗanda suka ɗori ruwa suka koma ƙuraje marasa kyan gani. Lokacin da ya ga Ihsan da Aliyu, fashewa ya yi da kuka da bakinsa wanda haƙoran cikinsa suka zube gaba ɗaya sai dasashi. Tsayuwa ta gagare sai dai ya durƙushe a ƙasa yana kiran Ihsan, "Na cuce ku, na zalunce ku. Na sani Allah ba zai bar ni haka ba, sai na wulaƙanta fiye da wadda nake ciki a yanzu. Ni na zalunci kaina, na cuci ɗan uwana, gashi nan na fara ganin sakayya tun a duniya." Irin kukan da Suwaiba da Mansura suka haɗa kai suna yi shi yasa ya dakata, shi ma yana kallon irin yanayin da suke ciki, wanda ya san daga nan har abada bai da halin da zai iya taimaka musu ko da rayuwarsa za ta salwanta. Yana ji yana ganin suka tafi suna kuka, shi kuma aka mai da shi inda zai zauna ya ƙara rayuwarsa. Ba Mansura da Suwaiba ba, hatta Aliyu da Ihsan zuciyarsu karyewa ta, don haka suka dawo gida babu mai magana. Suna isowa Aliyu ya ɗebar musu kayan abinci, ya sa Ihsan ta ba su suturu, sannan ya ba su kuɗi ₦30,000, kuma ya yi musu alƙawarin duk wata zai rinƙa turo musu da kuɗin da ba za su fi ƙarfinsa ba har su ga abin da Allah zai yi. Sannan kuma ya yi wa Mansura alƙawarin zai samar mata admission a School of Nursing tunda ta ci gaba da karatunta saboda halin rayuwa. Lallai daga Suwaiba har Mansura rasa bakin godiya suka yi, sai dai kukan da bai da amfani. Haka rayuwar Ihsan da Aliyu ta ci gaba da gudana cikin matsananciyar kulawa da ƙaunar juna. Duk wanda ya kalle su ya san soyayya ta yi tasiri a tsakaninsu. Babu mai son ganin ɓacin ran ɗan uwansa, soyayya tsantsa suke wa juna tamkar za su haɗiye kansu su huta. Ɓangaren Ihsan, duk wani abin da ta san za ta iya za ta yi ta jawo hankalin mijinta a gare ta shi take, don fannin kwalliya da duk wata kissar ɗaukar hankalin ɗa namiji kullum ƙara yin kwas take. Ta haka gaba ɗaya ta gama sai hankalin yayan nata, bai da wani tunani ko wani buri sai na Ihsan, duk inda yake hankalin shi na kanta. Daidai ta tafiya idan zai yi ko ta kwana ɗaya ce sai ya saka ta a gaba sun tafi, don ta riga ta zama mishi tamkar aljihun gaba. Ɓangaren iyayen shi da ƙanwar shi Kairat kuwa babu wanda zai ce ba tare ya tashi da su ba, yadda suke ƙaunarsa tamkar tsoka ɗaya a miya, shi ma haka yake jin sa a jinin jikinsa. Kullum a masallaci.